Barkanku da zuwa tashar AMD. Babban mawaƙi Hamisu Breaker zai angwance. So amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran don za su ci gaba da ƙayatar da ku. Babu shakka babban mawaƙi Hamisu Sa'idu Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker, shi ma yana gab da shiga daga ciki. Babu shakka mawaƙi Hamisu Breaker babban mawaƙi ne wanda ya tashi a baya, wanda shine nan yayi waƙar Jarumar Mata. Allah ya yi mawaƙin zai angwance da amaryarsa a ranar 3 ga watan 9 shekara ta 2022. Hamisu Breaker Ɗorayi shi ma lokaci ya yi da zai shiga daga ciki kamar yadda sauran mawaƙa suka shiga daga ciki su ma. Irin su Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Garzali Miko, Lilin Baba, Kashifin Kiɗa, irin dai sauran abokanan nasa na masana'antar tasu ta Kannywood. Masu iya magana suna cewa komai nisan dare gari zai waye. Idan ba ku manta ba, irin turka-turkar da aka sha tsakanin mawaƙin Hamisu Breaker Ɗorayi da kuma ita kanta wannan yarinyar akan cewa suna soyayya, wato Fatima Ali Nuhu, 'yar gidan Ali Nuhu, yayin da aka yi ta jita-jita a wancan lokacin na baya, wanda wannan labari ba gaskiya ba ne ba, amma kuma zancen duk da haka ya waɗe shafukan sada zumunta akan shin gaskiya ne kuwa. Ko da Hamisu Breaker aka yi shira da shi, babu shakka ya bayyana wa manema labarai cewa hakikanin gaskiya shi ma dai yadda ya ji ana waiwai da jita-jita akan wannan lamari, to gaskiya wannan al'amari ba gaskiya ba ne. Kan shi Hamisu Breaker ya musanta zancen. Su dai cikin waɗanda suka samu wannan labari, waɗansu suna Allah ya sanya alkhairi, waɗanda suke sun kasance masoyan Hamisu Breaker ne. Waɗansu kuma suna cewa sai yanzu ya ga damar yin auren, duba da cewa akwai waɗanda suke sun ma girme shi a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Amma babu shakka ba su samu nasarar yin auren ba. To shi kuma tunda Allah Subhanahu wata'ala ya nufa shi ya kuma kawo lokacin da zai auren. Haka ya kamata a ce 'yan adam mu taya shi da addu'a, ba wai mu taya shi da kushewa ba. Babu shakka wannan lamarin shine yake kawo mana cima baya a bisa irin al'amuranmu da muke na yau da kullum, duba da idan mutum ya ɗauko aikin alkhairi kawai ana mai addu'a ne akan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shige mai gaba, ba wai kuma a kawo kushe ko hasada a ciki ba, duba da cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce aure. To babu shakka idan mutum ya ce zai yi, babu damar da zaka fito kai inkari a kanta kana ikirarin cewa mutum tun da bai yi auren ba sai yanzu. To ni ba ina goyon bayan Hamisu Breaker ba ne, kawai ina faɗan abin da yake na gaskiya da gaskiya ne a dangane da wannan lamari da yake faruwa. Sai dai kuma mutane suna ta yi mana tambayoyi a dangane da cewa wannan wacce zai aura shin 'yan masana'antar Kannywood ɗin ce ko kuma 'yar cikin wajen masana'antar Kannywood ɗin ce. Amma yanzu takamaimai mu kanmu ba mu tabbatar da hakan ba, duk da dai mun fi samun masaniya akan cewa babu shakka ba 'yar Kannywood ba ce. To amma dai koma me yake wakana da sunanta da kuma wace ce ita, idan dai har kuka ci gaba da kasancewa tare da mu, insha Allah za mu kawo muku zuwa nan gaba. Ku ci gaba da yi mana comment da liking a wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Ita kaɗai ce tashar da ta shahara wajen kawo muku labarai ba tare da ɓata lokaci ba. To muna jin ra'ayoyinku a dangane da mawaƙin Hamisu Breaker tare da fatan alkhairin da za ku yi a dangane da shi da kuma irin addu'o'in da za ku yi na nasarar da ya samu shi ma yanzu da zai shiga daga ciki. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ka sa mu 'yan bayan mu ma mu shige.